Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkan mu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa, shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar haɗa kan al'umma da kuma kawo canji a Najeriya take ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu da kuma sauraron mu. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne da kan yi tsokaci da nazari akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta fuskanta tun lokacin da aka zaɓo ta, bisa ga sharuɗa ko ƙa'idojin na kawo canji a sha'anin yaƙi da cin hanci rashawa, samar da tsaro, samar da ayyukan yi da kuma tabbatar da cewa al'ummar Najeriya sun mori lagwada ta dimokuraɗiyya. Yau a shirin namu da za mu gabatar muna tare da Gwamna Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, wanda shi na cikin ƙusoshi na jam'iyyar APC tun lokacin da aka kafa ta da kuma lokacin da aka fara gudanar da mulki. Barka da zuwa wannan shiri.
Barka da.
Da farko, ina jin abin da mafi yawan 'yan Najeriya suka damu ko suke ta tunani a kai shine, shin menene canjin da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta kawo ta fannin tsaro, ganin cewa ana ganin matsalar tsaro tana kwan gaba kwan baya, kuma wasu suna ta kwatanta cewar ai kamar matsalolin ma ƙara ƙaruwa suka yi, ba ci baya suka yi ba?
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ji daɗi da wannan tambaya, kuma wannan tambaya tana buƙatar nazari. Nazari da take buƙata shine dole mutum ya tambayi kanshi me yake samar da rashin tsaro a ƙasa, me yake mai da ƙasa baya, da kuma me yake ciyar da ƙasa gaba. Domin baya yiwuwa a ɗauki maganan rashin tsaro ba a dubi maganan ilimi da samar da aikin yi ba. A tsawon shekaru 16 da PDP ta yi a kan karagar mulki a Najeriya, ko masu sauraronmu za su iya su tuna matakan da PDP ta ɗauka saboda ta ilmantar da ƙasan, ta samar da ilimi wa 'yan ƙasa, sannan ta samar da ayyukan yi wa 'yan ƙasa. To, domin wa'annan su ne ginshiƙen abubuwa da suke gina al'umma. Na farko, al'umma ta samu ilimi wadatacce, sannan matasa su samu ayyukan yi wanda za su dogara da kawukansu. Wannan shine abin da aka wofantar tsawon shekaru 16 da PDP ta yi a kan karagar mulki, wanda ta gadar da wani irin jahilci a ƙasan kuma da rashin aikin yi wa matasanmu. To, ba wanda zai iya ce maka a cikin ƙanƙanin lokaci zai iya ilmantar da al'umma ko kuma ya samar da aikin yi wa matasa. Amma a cikin rayuwar al'umma, shekaru 16 ba kwana 16 ba ne, wanda idan da akwai tsari na ilmantar da al'umma ɗin, a samu ingantaccen ilimi a ƙasa, samar da aikin yi, a samu wadataccen aƙalla matasanmu ya zamanto cewa sun dogara da kansu, ba wani abu kamar Boko Haram ko wani kidnapping ko wani banditry da zai shiga tunanin mai aiki wanda yake da aikin yi. Sannan kuma babu wanda zai yi tunanin shiga wani irin aiki na ta'asa idan yana da wadataccen ilimi a jikinsa. To, waɗannan abubuwa a lokacin da PDP ta yi shekaru 16 tana kan karagar mulki ba su mai da hankali ganin irin ɗumbin al'umma da suke ƙasar nan, da yadda ake hayayyafa, da yadda kuma matasanmu suke zube, ba sa makaranta da sauransu. A cikin wannan hali ne Boko Haram ta ɓulla. Boko Haram ɗin nan da ta ɓulla, Lokacin da tana cikin garin Maiduguri ba a magance ta ba. Ta ci Borno, ba a magance ta ba. Ta ci Yobe, ba a magance ta ba, har ta wuce Adamawa, ta ci Gombe, ta ci Bauchi, ta ci Taraba, ta gangaro Wudil, ta shigo Kano, ta ci Kano, ta shigo Zaria, ta ci Zaria, ta shigo Kaduna, ta ci Kaduna, ta wuce Abuja, ta ci Abuja. Domin duk wanda aka ce an kawo hari wa headquarter Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja, headquarter 'yan sanda na ƙasa da ke Abuja, Emab Plaza, da headquarter na This Day newspaper, da kuma tashan Nyanya na motoci da su Madalla, wa'annan duk da masu Madalla Niger ne, da sauran ƙauyuka da suke jikin Abuja da inda aka kai hari cikin cocina da sauransu da aka kakkashe mutane, wannan duka wasu ɓangarorin Niger ne. To wannan duka aka ƙyale ba a magance abun ba, hatta Boko Haram ta gawurta, ta ƙarfi ƙananan hukumomi da dama. Ko da nake ma maganan nan, cikin garin Damaturu tana hannun Boko Haram a lokacin, cikin Maiduguri haka, ita ce headquarter Borno, da yawa-yawan ƙananan hukumomin Borno da wasu ƙananan hukumomi a Yobe, haka Adamawa. To abin da dama ake gudu daga a yi sake irin wannan ta'addanci ɗin ya gawurta shine fitansa kuma yana da wuya, kuma ba mafitansa ba, tana hayayyafa. Domin kamar misali in ka ɗauki Afghanistan, Afghanistan ɗin nan an soma kamar wasa, aka ce Taliban ne ke kan karagar mulki, saboda haka an kai hari wa America September 11, ya kamata a zo a tumbuke gwamnatin domin ita ce cibiyar ta'addanci. Tunaninsu kenan, saboda suna ga Usama bin Laden yana cikin Afghanistan. To ka dubi irin ƙwarewa da ƙarfin soja irin na America. Yau ana maganar shekaru 20 kenan suka kasa magance abin da yake faruwa a Afghanistan. To dama shi dama duk inda ta'addanci ya zo ya zauna, to ba a so ya yi kaka gida, saboda ciruwansa kuma ba zai yiwu kaman ƙifta da ido a ce an cire, an riga an magance abun ba. Kuma kada a manta, sojojinmu da ƙarfin kayan yaƙinmu duka ba a shirye ake ba wannan Boko Haram ɗin ya zo. Kuma ba mataki da aka ɗauka saboda samar musu da kayan yaƙi ko kuma a ƙara yawansu ko kuma da duk wani dabaru da za a ɗauka saboda a magance abin. Kaga lokacin da take cikin Maiduguri nan, da ana so da an magance ta.
Yanzu dai kana so ka danganta cewa matsalar kamar PDP ce ta yi sakaci ba ta murƙushe abun ba har ya gawurta kuka zo kuka karɓa.
To ai shine wannan ya sane yake lokacin yanzu duk wani mai shaurare ya sani ai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, ai a Abuja nan kowa yana yawo yana waige yana tsoro, saboda yana ga kamar bom za ta tashi, domin duk kowa ya san me ya faru a ima, mutane kawai sun zo sayayya, babu bom ya tashi, mutane sun mutu. To kowa ma in motoci suka haɗu kowa yana tsoro. Kuma kada ka manta irin in ka tashi daga Kano, tafiya ce ta awa 4, 5, amma za ka yi awa 9 saboda kawai shingayen jami'an tsaro da suke tsaye da kai su bincike ka daga ina kake, mai ka ɗauka. Za ga motoci 200 a shinge guda ɗaya, su ɗau minti 30 suna tambaya mota guda. To dukkan wannan ɗin sauƙin an manta ne a yi, an manta halin da aka fito daga ciki, shi ya sa yanzu ake tunanin wani abu. Kuma duk wannan banditry da kidnapping da ka gani ɗin, wannan Boko Haram ɗin jimawanta shi ya haifar da su. Shekaru 11 zuwa 12 ba ƙaramin shekaru ba ne a cikin rayuwan ƙasa da rayuwan al'umman ƙasa, saboda mutane sun ɗauka cewa abu ne wani mai sauƙi. Boko Haram tana nan a Borno da Yobe da Adamawa da, amma abin da za ta haifar wa ƙasan Abin da za ta hayayyafa na ta'addanci, to shine yanzu abin da ake gani yanzu.
Amma a daidai lokacin da aka ga raguwar barnar Boko Haram, amma sai aka ga himmatuwa da ƙara ƙarfin 'yan ta'addan satan mutane da dabbobi da tare hanyoyi a arewa maso yammacin Najeriya. Kamar sauƙi ya samu arewa maso gabas, amma ta'azzara da wahala ta dawo arewa maso
Don baka manta ba ai a tun 2015 ɗin akwai wannan pocket na wannan satan mutane ɗin. Domin kada ka manta, lokacin da aka kwashe yaran Kankara na Katsina, daga ina aka samo bidiyon farko? Shekau ne ya saki bidiyon. Shekau ne kuma yana cewa dama mun ce muku ku guji ilimin boko, ku guji boko, to wannan shine masomin abin da muke gaya muku. Duk da ma ba Boko Haram ɗin ne directly ta yaya Boko Haram ta samu bidiyon? Suka riga ma jami'an tsaron Najeriya samun bidiyo ɗin. Su 'yan Boko Haram su suka uploading bidiyo ɗin nan, duniya ta gani ga halin da yaran suke ciki. Mutane suka ci wayo, ashe Boko Haram ne suka zo suka kwashe 'ya'yan. Daga baya abun ya zo ya zama ba Boko Haram ɗin ba ne. To in ma menene halakan, ina nuna ma yadda ita Boko Haram ɗin, idan irin wannan ta'addanci idan ta gawurta a ƙasa, tana hayayyafa, domin ba za ka san menene da wane ne a cikin wannan al'amarin ba, saboda ai yadda aka ƙyale ba a magance abin tun lokacin da ta fara samun gindin zama a cikin Maiduguri. Da an magance ta a wancan lokacin, domin in baka manta ba fa, da aka sace 'yan matan Chibok, gwamnatin tarayya a wancan lokacin bata yadda ma cewa an sace 'yan matan Chibok ɗin ba. Cewa ake yi siyasa ake yi, an kwashe su an je an ajiye su a gidan gwamnati a cikin Maiduguri, ana so a ɓata shugaban ƙasa na lokacin suna. To kaga wannan idan ka duba tukuna, to cikin sati biyun nan duk 'yan matan Chibok ɗin nan 'yan Boko Haram sun kai su inda za su kai su, in ma ina ne suke so su kai su, sun riga sun kai su. Tafiyan sati 2 dai, in ma a kafa mutum yake tafiya, ya kai inda yake so, kuma zai je inda yake so ya ajiye 'yan matan nan, amma me yake so ya yi da su? Gwamnati bata ma yadda ba, kowa ya gani. To amma tun da ƙasa ce da ake manta halin da aka fito daga ciki, ba za a iya a gode wa halin da ake ciki yanzu sannan kuma a yi himma akan yadda za a magance halin da ake cikin ba. Domin dukkan wannan yanzu duk wani ɗan Najeriya yana alfahari da Abuja, ba don komai ba, domin Abuja ita ce headquarter tarayya, inda yanzu ita ce inda kowa in aka ce masa ina ne headquarter babban birnin tarayyan ku, dole zai ci Abuja, ko yana so ko baya, ko daga wani ɓangaren ƙasar nan yake. So a lokacin ita Abujan headquarter ake gujewa, domin saboda kusan an ci ta da yaƙi. Domin an ci ta da yaƙi, headquarter ne na 'yan sanda, Louis Edet House, an kawo hari. Allah kaɗai ya san suwa suka mutu, Allah kaɗai ya san motoci nawa da dukiya nawa suka salwanta a wannan wuri. To wannan duka ai 'yan Najeriya sun gani, kuma ba wai wani labari ba ne. Yawanci wanda suke raye a wannan lokacin suna cikin hankalinsu, sun ga abin da ya faru, amma mantuwa ne. Kamar da nake faɗa, mantuwa ne. Kuma ko ina a duniyan nan kowa ya san cewa matsala irin na tsaro a batta ta yi kaka gida a jiha kamar na Borno mai ɗumbin al'umma, a ce ba a magance ta tana cikin Maiduguri ba, aka batta ta gawurta ta ci Borno, ta ci duk wuraren nan da na faɗa. Kuma ana maganan cewa warkau shikenan, ɓarnan shekaru 16 nan duka an zo an warkar da su a cikin shekaru 6. Sannan kuma su masu maganan, in ma don son mulki suke magana, sun san me suka gadar, wani sun san baitulmalin me take ƙunshe a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau. Sannan baitulmalin nan, jihohi sama da 27 a lokacin ba sa iya biyan albashi, banda ƙananan hukumomi, ba a ma maganan ƙananan hukumomi. Yawanci jihohi, ma'aikatan gwamnati sun san suna bin gwamnatocin jihohinsu, akwai wanda suke bin bashin Albashin shekara. Banda malaman makarantar firamare, ba a ma maganar su, wasu sun manta ma cewa ana biyan su albashi. Sannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya fito da tsarin bail out na yadda zai taimaka a jihohi. Bail out ne ya dinga bayarwa, ya dinga bayarwa, ya dinga bayarwa. Sannan jihohin nan suka farfado, suka tsaya da kafofinsu, suka iya biyan albashi, wasu ma har da biyan arrears na wannan albashi da ake bin su bashi.
To amma so, kafin ka nisa ga nasarorin da aka samu wurin biyan albashi da sauransu, ina son mu koma maganar yaƙi da ta'addanci, domin shugaba Buhari da a shekara ɗaya ya ce zai gama wannan yaƙi, kuma aka zo gwamnatinsa aka ce ta ba wa ɓangaren tsaro kuɗi fiye da kowace gwamnati a Najeriya da aka kafa domin a samu wannan nasara. Amma kwalliya har yanzu bata biya kuɗin sabulu ba, kuma har yanzu ba a ɗauki matakan yin bincike a tabbatar me ya faru an ba da kuɗaɗe da yawa kuma ba a ga nasarar nan ta tabbata ba.
Yanzu ba don nasarar da ake samun ba, Abuja nan ba mu isa mu zauna ba. Shi yasa na ce ana mantuwa ne. Wani lokaci idan mutum kamar ya kwana da yunwa, wani lokaci in ya samu ya karya da safe zai manta cewa ya kwana da yunwa. In ba haka ba, babu dalilin da zai samu manta abin yadda muka fito da inda muke yanzu. In ba dan yanzu ya na baka misali da America da Afghanistan. Duk wani masanin tsaro na duniya ka tambaye shi, masana tarihin yaƙi irin na sunkuru da sauransu, zai iya gaya ma ba inda America ta yi asaran sojojinta da na kuɗi kamar Afghanistan. Kuma ba inda ta jima a duniya tana yaƙi ba nasara irin Afghanistan. Ina nuna maka cewa ya kamata mu gane cewa irin wannan yaƙin ba a barinta ta samu ta yi gindin zama, ta yi murhu a ƙasa, domin fitar da ita kuma aiki ne. Kyaliyan ya kamata yanzu, misali idan mutum ya yi ɓarna ya zubar, misali ruwan nan ka buge ya zube, bai kamata a manta kai ɗin nan da ka buge ruwan ya zube ba. Kada a yi tunanin waya mai da kwalban ya ajiye ta a gindinta. Yanzu ana maganan ya za a mai da mutuncin ƙasan kan kafanta, ta dire, ta zo ta tsaya akan kafanta, cewa to ƙasan ta dawo kan mutuncinta. To misali yanzu in kana maganan, ya yi maganan shekara ɗaya zai yi maganin Boko Haram. Wani lokaci idan kana waje kafin ka shigo, abin da ake baka labarin daban yake da idan ka zo ka ga zurfin ɓarnan da zurfin matsalan, za ka zo ka gane cewa abin fa ba ƙaramin matsala ba ne. Sojoji nawa ne Najeriya ta rasa? Don ba a faɗan ɓangaren asaran rayuka da ake yi. Wannan ana maganan kuɗin da ya bayar ne, aka ce ba wanda ya taɓa baiwa ɓangaren tsaro irin wannan kuɗin. Kuma in ba dan ba da irin wannan kuɗin ba ne, da yanzu Abujan ma ba a san halin da take ciki ba, balle maganan Kaduna, balle maganan Zaria, balle maganan Kano, balle maganan Yobe, balle maganan Borno ko wani jiha daban. Abu ne da yaƙi ya riga ya ci, ya kawo inda ya kawo, ya zo yana so ya ci Abuja kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau. To yanzu yaƙi ya koma dazuzzuka, kuma dazuzzukan nan ma jami'an tsaronmu ba su yi ƙasa da gwiwa ba, suna iya ƙoƙarin su ba dare ba rana. Kuma sannan daga nan za ka iya gane tun mulkin Shagari da aka shigo da kayan yaƙi wa sojojinmu, ba a ƙara shigowa da shi ba. Ba na so in je nawa aka cire a wancan gwamnatin cewa za a sayo kayan yaƙi, aka rabe, ba a sayo kayan yaƙin ba, kuma ba a yi yaƙin ba. Har yaƙin kuma an ɗauke ta kamar yaƙin gangan ne, ta zo ta ci ƙasan, ta mai da ƙasan yadda take a halin da take ciki a yanzu. Amma duka wannan da yake ɗan Najeriya zai iya mantawa, saboda sai an manta tukuna. Idan ba a duba abin da aka yi na ɓarna, to kuma haka zalika ba za a dubi abin da ake yi, ƙoƙarin da ake yi na gyaran ba. Yanzu kai da kanka ka ce ba gwamnatin da ta baiwa ɓangaren tsaro kuɗi kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar. Haka ne, su kuma masana tsaron sun sani.
Amma duka wannan, wani lokacin wasu za su tada borin magana saboda son mulki, suna ga kaman yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, ya za a dakushe farin jininsa, sai da ya amfani da maganan rashin tsaron nan saboda a ruruta shi, shine kaɗai abin da zai dakushe farin jininsa. Mutane abin da suke mantawa shine su kullum masu kitsa wannan su suka yi abin, kuma su suke so su yaɓa wani su ci a shi ne. To amma kuma ba sa la'akari da masomin matsala. Duk lokacin da aka ce maka ko asibiti ka je, dokta ba zai gaya maka cutanka ba da yadda cutan yake a jikinka ba. Yanzu awo ake yi a gane ma me yake damun ka tukun kafin a je ga maganin, kuma menene za a maka, kuma kowane irin lokaci ne zai ɗauka kana shan maganin, dole dai likita zai ɗora ka kan magani. To su da suka shigo da ciwon jikin ƙasan, ciwon ne ta ci ta ci ta ci jikin gaba ɗaya, yanzu aka ɗaura ƙasan kan maganin, su kuma suke ƙoƙarin su kushe likitan. Wannan shine abin da yake faruwa, wannan shine kuma matsalan da ƙasan nan take ciki, wanda kuma shi shugaban Muhammadu Buhari ba irin wanda za ka tsoratar da shi ko ka razanar da shi, domin duka abin yiwuwa ya yiwu. Allah ya riga ya sa shi ya ci zaɓensa 2015, ko mai shi yana so ko baya so, kuma ya zo ya ƙara cin zaɓensa 2019, mai shi yana so ko baya so, kuma insha Allah da rai da lafiya zai kammala wa'adin mulkinsa 2023. To a wannan lokacin kuma sai dai ya gode Allah saboda shekarunsa ma ya ja. To saboda haka ɗin, in ma menene mai shi yake so ya fitar a jikin shugaban Muhammadu Buhari, ya makara, domin shi ya riga ya ci zaɓensa na farko, ya ci zaɓensa na biyu. Kuma kamar yadda kake faɗa a ɓangaren tsaro, alhamdulillahi ba gwamnatin da ta fitar da kuɗi ta baiwa ɓangaren tsaro irin gwamnatinsa. Kuma ƙoƙarin da jami'an tsaronmu suke yi yanzu, duk makaman da kake gani yanzu ana amfani da shi ɗin nan a yanzu, duk a lokacinsa aka samar da su.
Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan za mu dawo, ina so mu yi nazari akan rawar da ku gwamnoni kuke taka wurin taimakawa gwamnatin tarayya akan sha'anin tsaro, tun da wani ɓangare na nauyin musamman a jihohi a ƙarƙashin ku ne. Masu kallon sauran mu, lokaci da za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da gudanar da wannan shiri na Canji Mai Gidan Kowa tare da Gwamna Mala Buni na jihar Yobe. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, Canji Leƙa Gidan Kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullum cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gunku.
Kuma da shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kamar da na gaya masu sauraro, yanzu mun zo rukuni na biyu. Ina so ka yi tsokaci akan koken al'umma cewa matsalar tsaro ba ta gwamnatin tarayya ba ce kawai, ba ma ta gwamnati a jihohi ko jami'an tsaro ba kawai, ana ganin cewa al'umma ma suna da wata rawa da ya kamata su taka domin samar da tsaronsu. Shin ku gwamnoni wane jagoranci kuke yi na haɗa ƙarfi da ƙarfe ku da gwamnatin tarayya domin samar da tsaro, kuma me yasa har yanzu ake samun taɓarɓarewar tsaron idan har kun gwamnoni kun himmatu, kun yi amfani da bazo cikin al'umma wurin jawo kan hankalin jama'a su ba da gudunmuwa domin a yaƙi matsalar tsaro?
Eh to, alhamdulillah, ka san ni abin da na gani kuma abin da na sani shine kowane gwamna da yake mulkin wata jiha a Najeriya yau a halin da ake ciki yana shan wahala. Domin saboda halin da ƙasan take ciki, Maganan tsaron nan, wanda dukkan abin da ake kason da ake samu daga gwamnatin tarayya za a biya albashi ne, kuma yawa yawan kuɗin nan yawanci yana shiga ɓangaren tsaron ne. Yau ba jiha da zaka je da zaka samu gwamnan baya haɗa kai da jami'an tsaro, kuma baya tabbatar da cewa in musulmi ne a haɗe da malamai a yi ta addu'a na zaman lafiya da kuma wayar da kan al'umma, saboda al'umma su gane maganan tsaro shine abin da ya fi mahimmanci a rayuwar bil'adama. Domin yawanci ba a san zaman lafiya ya fi komai ba sai da aka rasa shi. Yawanci jihohin da wa'annan ibtila'in suka shafa, musamman ma kamar arewa maso gabas, al'umman da suke raye wannan yankin sun ga abin da suka gani, sun ji abin da suka ji a lokacin da wannan ibtila'in yake ruruwa a dukkan ƙauyuka da birane na wannan yankuna. So gwamnonin nan yawanci na sani duka jihohi 36 ba wani gwamnan da yau wani abu zai faru a jiharsa na asaran rai ko dukiya da zai hankalinsa a kwance zai bacci, babu shi. Dukkan suna iya ƙoƙarin su ga cewa an zauna lafiya a ƙasar nan, saboda sai an zauna lafiya sannan za a samu ci gaba, sai an zauna lafiya tukuna kuma menene na alheri zai biyo bayansa. Kuma zaman lafiyan nan harka ce da ya shafi kowa da kowa. Kamar yadda ka ce, su al'umma su shiga ciki, al'umman ƙasar nan su ma fa ba sa bacci, kowa yana addu'a, in ma musulmi ne in ma kirista ne, kowa addu'ansa shine Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar nan. So wannan ɗin ina gani abu ne wanda ba wani jiha ko ba wani gwamna da ni zan ce baya ƙoƙari akan maganan tsaro. To amma kamar yadda na faɗa, kada a manta, duk lokacin da aka bar abu da gangan ya gawurta, to magance ta dole ne sai an tsaya tsayin daka a tabbatar cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe a magance abin. Kuma kamar yadda ka faɗa, al'umman ƙasar nan kada su gajiya da addu'a, ko musulmi ne ko kirista ne, ya tabbatar cewa addu'a nan ita ce mafita. Sannan dukkan abin ba abin da ya gagari Allah, duk abin da yake faruwa nan dukan mun sani da sanin Allah. So saboda haka babu wani abu da na gudunmawa da al'umman ƙasar nan ya kamata su bayar na gari fa, al'umma na gari nake magana, domin akwai ɓata gari wanda su ɗin ne ake amfani da su suke mai da hannun agogo baya.
Amma in muka dubi matsalolin da kuke bayyana ku gwamnoni, shine albashi ya zama muku nauyi. Mafi yawan kuɗaɗen da kuke samu suna zuwa ne gurin albashi, kuma yanzu ka faɗi cewa wani ɓangare ya shiga tsaro. To wannan babu shakka zai hana gudanar muhimman ayyukan ci gaba ga al'umma ta fannin samar da ilimi mai inganci, kiwon lafiya mai inganci, sha'anin noma da dai sauransu. Na ga an yi ta takaddama tsakaninku da waɗansu ƙungiyoyin ƙwadago game da maganar albashi. Kana ganin gwamnoni kuna da hujja na kokawa ce albashin ya muku yawa yana hana ku kawo ci gaba a cikin ƙasa, ko a'a bushasha ce da ake zargin wasu ku suna yi shi yasa kamar kuɗin ba su zama har a biya albashin a kuma yi wa jihohi muhimman ayyuka?
Wani ban gama wani abun bushashan ba a ciki, domin idan yanzu dai ba jiha da za ta ce ba ta fama da maganan albashi da kuma kuɗin fensho da gratuity na ma'aikata. Domin an ce kamar gaba kura baya damusa, domin ba yanzu idan ka ce albashin ya yi yawa za ka kori ma'aikata, kuma shi ma wata matsala ne. So babu abu muhimmi kaman al'umman ƙasan duka a sa su cikin al'amarin su gane, saboda su gane halin da ƙasan take ciki, su gane kuma nauyin albashin da yake kan jihohinsu, su gane sannan ƙoƙarin da gwamnatocin suke yi su ga cewa sun biya albashin Kuma sun biya sauran, sun yi wayansu ayyukan muhimmai kamar abin da ya shafi ilimi da kiwon lafiya da dai sauransu na yau da kullum. So ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne, amma koran ma'aikata kuma ba shi ne mafita ba. Domin yanzu ma muna maganan samar da aikin yi, na ba da misali da shekaru 16 da gwamnatin tarayya PDP ta yi, da ta samar da ayyukan yi, da ta samar da ilimi ingantatta, da ba a samu wanda za a ma yaudare su a sa su ɓangaren ta'addanci ba. Wannan gaskiya ne. To a cikin halin hakan kuma ba mafita ba ne a ce an rage ma'aikata. Wannan kuma ba zai zama mafita ba, sai dai kawai kamar yadda na faɗa, hikimomin da ita gwamnatin tarayya take yi saboda ta ga cewa ta tallafa jihohi shine abin da ya kamata ya zama abin yi a yanzu. Kuma ita ce ƙoƙarin da ita gwamnatin tarayya take yi ta ga cewa aƙalla da jihohi ba su kasa biyan albashi ba, kamar yadda aka faɗa a ciki a shekarun baya da suka shige, da nake ba da misali da jihohi aƙalla 27, da kuma mafi akasari ƙananan hukumomi ba su iya biyan albashi. Kuma ko yanzu ka je yawanci jihohin, in abin da zai je daga tarayya ne zuwa ƙananan hukumomi, da yawa in ba don taimakekeniya da asusu da yake na taimakekeniya tsakanin jiha da ƙananan hukumomi, da yawa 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 daga cikin ƙananan hukumomi ba su iya biyan albashin ma'aikatansu ba. To wannan duka hikimomi ne da tsari na kowane jiha. Ya an ce soja malamin kansa, kowane jiha da shi ya san yadda zai iya warware matsalolinsa da taimakon da gwamnatin tarayya ɗin take.
Amma akwai matsala kuma da aka fuskanta na cewa akwai rarrabuwar kawuna a cikin ƙasar, hatta da ku tsakanin ku gwamnoni ba a ga cewa kun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ku ɗaya ba a fannin zaman tare. Za ga ƙungiyar gwamnonin Arewa ta yi wani taro, ta ɗauki wasu matakai na daban, kudu sun yi haka. Magana dai cewar yanzu 'yan ƙasa sun ga rarrabuwar kawuna fiye da lokacin da APC ta karɓi mulki. A fahimtar ka, me ya kawo wannan matsala na taɓarɓarewar zamantakewa, musamman ɓangaren kudu maso gabas ta Najeriya, inda al'ummar Igbo kullum suna kashe-kashe, kashe sojoji, jami'an tsaro, ƙona ofisoshin gwamnati da kuma hallaka waɗansu al'umma na arewacin Najeriya da ke yankin?
Eh to, ai shine abin da gwamnonin Arewa, meeting ɗin da suka yi a Kaduna. Ai an fito da jawabai. Na farko an yi maganan haɗin kan ƙasa. Sannan na biyu an jawo hankalin ƙasan baki ɗaya saboda a zauna lafiya. Sannan mun yi magana akan maganganu da ake yi akan a sa ƙabila ɗaya a ce ita ce da laifi, ko kuma a kawo dukkan matsala a ɗaura akan ƙabila, ba daidai ba ne. Sannan a ɗauki dukkan matakai da zai wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Wannan shine abin da matsayi da gwamnonin Arewa suka ɗauka. To kamar yadda magana da ya jawo magana shine maganan kiwo mabayyani wanda za a je, kamar yadda aka sani, makiyayanmu za su shiga kowane ɓangaren sashen ƙasar nan. Of course, duk abin da za a zauna a yi magana a wani sashi a ce kar makiyaya su shiga wani sashi, wannan kuma ya saɓa kundin tsarin mulkin ƙasar nan, saboda kundin tsarin mulkin ƙasar nan abin da ta bayar shine kowane ɗan Najeriya, in dai sana'ansa ta halal yake yi, yana daidai da kowane ɗan Najeriya a kowane sashen ƙasar nan, kuma yana nan daidai da abin da zai yi. To wannan sakamakon meeting ɗin da gwamnonin kudu suka yi, suka fito da cewar ba za su amince da makiyaya a dazuzzukansu ba. Wannan shine matsalan wanda kuma gwamnonin Arewa ba su goyi bayan hakan ba, wanda kuma su Bai kamata a ce sun fito da wannan sanarwan ba, su ce a'a, kar Fulani makiyaya su shiga yankunansu, domin arewan nan kowanne kabila na kudu akwai su a arewa, kuma suna sana'o'insu daban-daban. Babu wani wanda ya tsangwame su cewa babu irin, kar ku kawo irin wannan sana'a. Ina tuna lokacin da aka kaddamar da shari'ar Musulunci a Kano. Na tuna lokacin da Allah ya gafarta marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kanshi da rahama, ai ya ce wannan shari'an ban a keɓe Sabon Gari da Brigade, saboda an san wani irin jinsin mutane ne suke wannan wuri, saboda kuma su ba zai yiwu a aiwatar musu da abin da ba a cikinsu suke ba. So ina ga kuma kowane jiha haka ne, akwai za a ce banda wuri kaza, banda yanki kaza, banda kaza kaza. To mutane sun rayu, an ba su dama. To menene zai kawo abin da dukkan ba dukkan makiyaya ba ne masu laifi. Akwai wanda su makiyayan nan, akwai wanda an haife su ne ma kudancin ƙasar nan, su ba inda ma suka sani banda kudancin ƙasar nan.
Amma ba ga ku gwamnonin arewa kun taka gwamnonin kudu ta birki ba, ko ku nemi su janye wannan bayani, ko kuma ku nan ku ɗauki irin wannan matakin cewa akwai wata sana'a da za ku iya hana a yi, domin can ma kudun su san cewa eh, arewa na da wata madafa da 'yan kudu ma ke cin moriyar shi aiko.
Su ma sun san cewa sun yi kuskuren fitar da wannan sanarwa da suka yi, amma ai muna da kuma akwai forum ɗin da take haɗa mu na gwamnoni baki ɗaya, dukanmu mukan haɗu. So a wannan forum ɗin ne za a ɗauki wannan matakin, domin in ma an matsa musu ne su fito su yi wannan. To wani lokaci shugaba shi yake tunani wa mabiyansa, bai yiwuwa ka bari mabiyan su ma tunani, domin idan mabiyanka mutane sun ce ku fito ku ce kaza, ku fito ku ce kaza, idan aka biye musu su sa ga ƙasan ta rabu, rabuwa ba ta mulki ba, amma za ga ta rabu ta fannoni daban-daban. Kamar misali, idan ƙasa da ƙasa a cikin ƙasa guda aka ce ba a hulɗa na kasuwanci ko wani na ci gaba ko na wani fanni dai na rayuwa, to kaga wata irin rabuwa ce wanda ba ta da amfani. To wannan ita ce gwamnonin gaba ɗaya za su zo su zauna su ɗinke wannan magana kuma su yi wa tufkan hanci, domin bai yiwuwa a ce dazuzzukan nan da Allah ya shimfiɗa saboda kowa da kowa, kuma an yarda cewa ƙasar nan tun 1914 an riga an haɗu, an haɗa ta, an mata aure, ba yadda za a ce to yanzu kuma tunda an riga an zauna hakan nan, kar kabila kaza ko kuma masu sana'a iri kaza su shiga yanki kaza. To wannan ɗin ina gani ta saba kundin tsarin mulkin ƙasa ma, banda ma kuma tsari irin na mu'amala na al'umma.
Amma akwai wasu 'yan arewar taku da ke cewar sun goyi baya a bari a kafa ƙasar Biafra, a bari al'ummar Igbo su yi ƙasarsu domin a samu zaman lafiya, ganin cewar ci gaba da zama tare da su yana ci gaba da kashe mutane, kawo hasarar dukiyoyi da rayuka da sauransu. Kuma kun takura arewa cewa kada ta yi ramuwar gayya akan barnar da ake wa 'yan arewa da ke kudu da ke wannan ƙasar ta Igbo. Kana ganin za a iya kafa hujja a wannan cewa eh, lokaci ya yi a bari Igbo su yi ƙasarsu?
Eto, ka san shi maganar rabuwa ba magana ba ce ta rediyo da jarida. Magana ce da dukanmu ɗin nan abin da ya dunkule mu ya mai da mu ƙasa guda tsarin mulki ne. Kuma duk wani shi shugaban ƙasa ya rantse na riƙe ƙasa dunkulalliya. Sannan duk wani gwamna ko duk wani wanda yake riƙe da wani wurin iko da ya rantse, ya rantse da kundin tsarin mulkin ƙasar nan. So abu ne wanda bai yiwuwa don kawai wani ai don ya wani sun fito a kafafen yaɗa labaru, in ma na yanar gizo, in ma na menene ne suke kururuta irin wannan. Ai shugaban ƙasa ya yi magana, kuma ya yi magana a matsayinsa na uban ƙasa cewa wannan ƙasan ƙasa ce dunkulalliya guda ɗaya, wanda kuma ba wani wanda zai isa ya yi mata barazana ko ta wani ɓangare.
To wannan ina ga kashedi ne, duk mai hankali kuma ya ji kalaman da shugaban ƙasa ya amfani da su. Sashin ƙasar nan, duk wanda yake ce maka ko a canza fasali ko a canza tsari, yanzu muna da 'yan majalisar wakilai, muna da 'yan majalisar dattawa, wanda wakilai muna da 360, muna da 'yan majalisar dattawa 109. Wa'annan kuma duka sun wakilci ɓangarorin ƙasar nan ne. Ba wani ɓangaren ƙasar nan da ba a wakilce shi a majalisar tarayya na ƙasar nan ba. So in akwai matsala makamancin wannan ko wani gefe da yake ji kaman ba a yi mishi daidai, sai ya tuntuɓe wakilansa. Wakilansa su ne wanda a demokradiyya aka amince suke da murya na wannan yankin, ba wai kawai a tura tsageru suna tsageranci ba. Wannan tsagerancin ba abu ne da zai yi wa masu yin ma amfani ba, saboda ai ba yau suka fara ba, kuma wani lokaci ne suka yi nasara. So shi kuma zaman lafiya, domin shi faɗa da ake ganin fitina, an san yadda za a tashar da ita, ba a san inda za ta tsaya ba. To saboda haka ne ake kai wa hankali nesa. Duk wani maganganu da suke da abin da ake yi da kuma yadda iyaye sarakuna da malamai da sauransu a arewa ake maganan cewa a zauna lafiya ɗin, saboda zaman lafiya ɗin kowa yana buƙatan zaman lafiya. Kuma wani lokaci idan mahaukaci yana maganansa ba sai ka biya mishi ba. To amma kashedin da shugaban ƙasa ya yi da kuma matakan da jami'an tsaronmu suke ɗaukawa shine abin da ya kamata dukanmu mu yi la'akari, mu mai da hankali a kai, mu ga cewar a ƙasar nan bata wargaje ba. Domin su ma wanda suke wa'annan su sun san kansu tsiraru ne, wanda kuma insha Allah haka ɗin ba zai ci gaba da faruwa ba. Dukkan abin da yake faruwa wasu ne suke tunzurawa, wanda kuma tunzirin nan ba za su yi nasara ba.
Akwai abubuwa biyu da nake so kai magana a kansu. Na farko, ya za ka auna yaƙi da cin hancin rashawa a tsohuwar gwamnatin PDP da taku ta APC, da kuma menene ƙalubalen da gwamnatin APC ke fuskanta a Najeriya a yanzu?
Eh, to ai ƙalubalen da gwamnatin APC take fuskanta a yanzu shine ƙalubalen abin da ta gada. Kuma kamar yadda masu iya magana suke cewa, ita ɓarna lokaci guda za a yi ta, gyara ita take da wuya. Kuma wannan gyaran, kamar yadda na baka misali tun farkon farawan mu akan maganar harkan tsaro, a harkan tattalin arzikin ƙasar nan ma haka take. Saboda yanzu idan aka dubi duk duniyan ma, tattalin arzikin ƙasan ta shiga wani hali tukuna. Yanzu ne ake kowace ƙasa tana kokuwa da yadda za ta farfaɗo da tattalin arzikin ƙasanta. Misali, yanzu in ka duba harkan mai, ita ce abin da ƙasar nan ta dogara da shi saboda kuɗin shiga a yanzu. To in ka dubi harkan mai ɗin nan, lokacin zuwan gwamnatin nan 2015, aka zo farashin man kuɗin mai ya karye a duniya, ta zama dala 28. Wa'ancan kuma a lokacinsu daga dala 140 sai dala 130. To shugaban Muhammadu Buhari yana zuwa ya karɓa, ta karye zuwa dala 28. Bayan karyewanta zuwa dala 28 ɗin ma, kuma gangan man da ake fitarwa ma, saboda fasawa da ake yi na bututu da sauransu, shi ma ya ragu. Tun ana fitar da miliyan 2 ya zo ya zama ana fitar da miliyan 1, sai yanzu ne kuma ya fara gyaruwa. To saboda haka farashin ma sai yanzu ne ya ɗaga kai. To kuma ya zo ya haɗu da maganan COVID. COVID ɗin nan duka dai a cikin shekaru 6n nan ne. To COVID ɗin nan an san yadda ta kulle duniya da 'yan kasuwa, ba ma gwamnatin ba, da 'yan kasuwa da kowa, ba wanda COVID ɗin nan bai shafa ba, tun da ya shafi harkokin addini ma. Ba wani mai barin ƙasansa ya je ƙasan wani. Kuma alhamdulillah, lokacin in ba dan an ɗauko tsari akan harkar noma iri a ƙasar nan ba, da lokacin da ake zuwa a siyo shinkafa daga Thailand ko China ne, da ban san halin da ƙasan za ta shiga ba. To dukkan wa'annan suna daga cikin matsaloli. Matsala kamar yadda na faɗa, to fitan sai an dage, sai an haɗa kai, sai an haɗa ƙarfe da ƙarfe a ga cewar an fita daga wannan matsala.
kuma a ɗaura ƙasan akan turban nasara da ci gaba. To duk wa'annan fitintunu, kamar yadda na faɗa, ko muna so ko ba ma so, asalinta wannan rigima ta Boko Haram ita ta haifar da shi, kuma ita ta ɗauke hankalin ƙasan da ma duniya baki ɗaya, saboda Najeriya ce, ko ma su wane ne ba sa so ta zauna lafiya, in ma menene manufarsu, to sun jefa ta cikin halin da ta shiga ciki. To yanzu da take fitan kuma, ba abin da 'yan ƙasan ya kamata su yi banda su yi wa gwamnatin fatan alheri, domin kamar yadda na ce, idan mutum shugaban Muhammadu Buhari ne baya so, kuma yana gani ita hanya ɗaya da zai yi ya dakushe farin jininsa don kawai ya kambama maganan tsaron, ya nuna kamar shi ya kawo, duk da ya san cewa ba shi ya kawo ba, ba a lokacinsa aka soma ba, shi ba shi ya karzoman ba, rataya aka ba shi. To in ma mutum haka yake so, kamar yadda na ce, yana ji yana gani ya ci zaɓe 2015, yana ji yana gani ya ƙara cin zaɓensa 2019. To kuma insha Allahu da rai da lafiya zai kammala wa'adinsa na biyu a 2023. To menene abin da zai sa mutum ya zaƙe sai an samu matsala a ƙasan kuma har yanzu? To kaga in ma manufansu waninsu ƙin wayansu jinsi ne da ƙin wayansu yanki, wannan duka kuma ya kamata kowa ya hankalta ya gane cewa ba wani yanki a ƙasan nan da baya buƙatan wani yanki, ba wani yanki a ƙasan nan da cibayayye ne wanda kuma ita ta dogara da wani yanki ne, babu. Amma kowane yanki yana buƙatan wani yanki saboda ci gaban ƙasan.
To madalla, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Canji daga Gidan Kowa da muka tattauna da gwamnan Mai Mala Buni na jihar Yobe. A madadin shi da sauran abokan aiki da suka taimaka shi ya zo gare ku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng, ko idan aka je YouTube aka rubuta Canji Daga Gidan Kowa, za a ga wannan shirin da wasu irin sada na baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.